Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Jami'an kiwon lafiya a ƙasar Amurka sun faɗa jiya Laraba cewa an samu mutum na farko da ya harbu da sabon nau'in corona na Omicron mai saurin yaɗuwa a jihar California da ke kudancin ƙasar. Babban jami'in kula da cututtuka masu yaɗuwa kuma mai ba shugaba Joe Biden shawara kan harkokin lafiya, Dr. Anthony Fauci, ya shaida wa 'yan jarida a fadar White House cewa wanda ya kamu ya dawo daga tafiyar da ya zuwa ƙasar Afirka ta Kudu a ranar 22 ga watan Nuwamba, kuma ya kamu da cuta a ranar Litinin da ta wuce. Fauci ya ce mutumin ya nuna alamomin corona kaɗan, kana ya keɓe kansa kuma yana samun sauƙi. Mutumin ya karɓi cikakken allurar rigakafin, ji Fauci, amma kuma bai kai ga karɓar ƙarin allurar ba. Ya ce mutanen da suka haɗu da matafiyin an gwada su ba sa ɗauke da corona. Sabon nau'in corona na Omicron ya ƙara ƙasa Amurka a jerin ƙasashe aƙalla 24 inda aka samu ɓullarta. Dakarun da ke goyon bayan gwamnati a ƙasar Habasha sun sake kwato garin Lalibela da ke arewacin ƙasar, wani wurin tarihi na Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar ofishin Firaminista Abiy Ahmad. Ƙungiyar 'yan tawayen yankin Tigray da dakarun da ke da alaƙa da ƙungiyar sun ƙwace iko da garin mai tarihi a yankin Amhara da ke arewacin Habasha kusan watanni 4 da suka gabata. Sai dai har yanzu ƙungiyar TPLF bata ce uffan ba game da sake ƙwace Lalibela da gwamnati ta yi, wanda yake da tsoffin majami'u kuma wuri mai tsarki ga miliyoyin mabiya addinin Kirista na Habasha. Tun bayan da ƙungiyar ta TPLF ta sanar da gagarumar galaba a wasu yankuna a makon da ya gabata, a wani ɓangare na ci gaba da take samu a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha. Gwamnati ta ce ta sake karɓa iko da ƙananan garuruwa da dama a yankunan Afar da Amhara da ya haɗa da Lalibela. Jam'iyyar TPLF ta mulki ƙasar Habasha na shekaru 30. Labaran yana zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Karancin allurar rigakafi a nahiyar Afirka ya sa tana fatan samun ƙarin alluran COVID-19, yayin da kamfanin harhaɗa magunguna na ƙasar Afirka ta Kudu yake gab da zama na farko a Afirka da rarraba su domin sayarwa a sassan nahiyar. Kamfanin harhaɗa magunguna na Johnson Johnson da ke Amurka ya ce kwanan nan zai ba wa Aspen Pharmacare lasisi, wanda shine babban kamfanin harhaɗa magunguna a Afirka, don samar da allurar rigakafin COVID-19 ta Afirka mai suna Aspenovax. Kamfanin Aspen Pharmacare ba zai samar da tasa allurar rigakafin ba, amma zai saka a mazubi da sayar da allurar rigakafin da Johnson ya samar nan da farkon shekarar 2022. Kamfanin yana da reshe a Afirka ta Kudu, daga inda tuni suke rarraba allurar rigakafin Johnson Johnson a ƙasar baki ɗaya. Yarjejeniyar da aka tsara za ta samar da ƙarin kayayyaki a Afirka, wacce ke fama da ƙarancin allurar rigakafin sosai kuma tana fuskantar yaduwar sabon nau'in Omicron. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kashi 3% na 'yan Afirka ne kawai suka karɓi cikakkiyar allurar rigakafin. Jiya Laraba 'yan Taliban a Afghanistan da Iran sun tabbatar da cewa an gwabza faɗa tsakanin jami'an kan iyakokin ƙasashen biyu, amma babu wani ɓangare da ya ba da rahoton asarar rai. A cikin wata sanarwa da ya fitar daren jiya Laraba, mai magana da yawun Taliban Zabihullah Mujahid ya ce rashin fahimta a matakin yankin ya haifar da rikicin a kusa da lardin Nimruz na kan iyakar Afghanistan. Mujahid ya ce a halin yanzu an shawo kan lamarin da aka samu fuskanta daga ɓangarorin biyu. Ya kara da cewa shugabannin Taliban sun ba da umarni da suka wajaba don hana irin wannan rashin fuskanta daga sake faruwa.